Lafiya lau, lafiya lau.
Saboda wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Ah, wayo wayo.
Yawwa, wani na bashi gobe, wani jibi, wani gata, saboda lokaci yayi. Kaga wani tun Disamba ya biya, wani tun Nuwamba, wani tun Okutoba ya biya. Ka gane?
Haka ne.
Wani tun August watan 6, kaga masu gidan bulan nan ma na shekara 2 suka biya. Amma kai duk abin da nake maka baka gani.
Gaskiya ne.
Kullun sai kai te mana bayani, wane naka ne, ka san manya a garin nan wane naka ne, kuma suna da dukiyan nan. Mutum ɗaya ma yana da gida kusan 200 an tara.
Haka ne.
Eh, kuma duk haka ba zai hana Allah ya aiko mutum ya je ba.
To alhamdulillah.
Gara in kana da shi kai amfani da abin da kake da shi. Gayi nan kai ka ce kana da manya a garin nan, har yau ba wanda ima wani abu, an barka a haya.
To ni ma in Allah ya so yadda. Garbati, in Allah ya so yadda, Allah ya ansa addu'ata, daga bana in na biya wannan hayar bi izinin Allah ta'ala ba zan ƙara biyan kuɗin haya ba. Domin mai girma ɗan adalan Buba Alhaji Musa Jidda ya siya min gida.
Wannan kuma ɓangaren ka ne. In an sai maka ruwanka, in ma ba a sai ma ba an barka ka tozarta, ka kunyata, ana ta yamu ɗiɗi, ana cewa haya kake.
Na sani. Allah sarki.
Yauwa, ga su ga rayuwa yanzu mutane mu da namu muka dogara.
Allah sarki, ana faɗa kan. Wannan haka ne.
Yauwa, jibi zan zo.
To Allah ya kai mu jibin.
Yauwa.
Inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa.
Yauwa, in na zo kuma jibi babu kuɗi kai ka riga ka san dole za a ga.
Eh, na sani.
La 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 la. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjan Allah, hajjan Allah. Salamu alaikum. Ka san ni sallama da in na ji na yi uku na ji shiru sai ya ƙara gaba.
Mudi?
Hajjan Allah, barka fitowa.
Na gajiya? Lafiya Mudi?
Ya gida aiki.
A'a. Ai ƙaran je in sa kaya in fito.
Ai ba sai ka sa kaya ba Alhaji. Ni kaina da ka gani na ɓacin rai na zo Alhaji.
Subhanallah.
Wai mai kuɗi naka bi yake guri guri a unguwan nan. Yana magana yana ta zagin ka yana baka kyautata masa. Ina ta zagin ka wallahi wai baka kyautata masa. Ni kuma raina ya hasala ya ɓaci. Saboda na san yanayin yadda kake taimaka masa wani abubuwan ma akan ido na kake masa.
Rayuwa ke. Dan adam ba za ka iya masa ba. Dan adam ba za ka iya masa ba. Wannan magana naka da shauransu an sha gaggaya min irin waɗannan maganganu. To amma bata tabbata ba sosai sai kai yanzu da kanana ta mu. Yanzu mai kuɗi duk abubuwan da ake masa. Ka dube fa yadda muka yi aka yi rabon gadon nan. Akwai wata gonar da fa aro fa ya ce zai karɓa, ina gurin aka ce je noma. Shi ma faɗa aka yi masa aka ce zauna noma. Amma da ya dawo da ƙarshe cewa mai gida ya ban masa gona. Don ce kar a sata a gado. Amma duk ya kama ya sayar, ya kaɗar da kayan shi gaba ɗaya abin da ya gada. Eh? Shi dai yanzu a ce ɗan adam ba za ka iya masa ba ka kamanta duk abin da ake masa.
Wai kai ka fi son ka je ka saki kuɗin ka wajen harkar kaɗe kaɗen garaya da sauransu. Na ce bai kamata ya rinka jifan ka da wannan abu. Haka kawai raina ne bai bashi.
Ni wannan abin da yake faɗa na kaza kaza na in ma aka iya ya ce na gaji bori ko na gaji wani abu dai, ai yayi a banza.
Amma ni da kaka ce ni na gaya ma saboda na san shi da rashin mutunci.
Ha?
Sai iya man ba daidai ba.
To me zai maka tunda muna nan?
To ai ni saboda ƙaunar da ke tsakanina da kai, saboda kyautatawan da kake min, na ga ba zai yiwu da ɗan uwanka ne. Ashe kana nan ma waje. Ni ai da nan na aika ta na ji yaro ya ce min baka nan, na san zai iya kasancewa kawai ya faɗa ba daidai.
Ai na nan ai. Ai na waje ai.
Na san fa ba zama.
Ka san akwai wannan ina gidan su Alhaji Ma'azu?
Na gane Malam Ma'azu mai itace.
Dab da shi ba akwai masallaci ba da za a canja masa ake rushewa.
Na gane wannan masallacin ake bijewa za a yi na zamani.
Na shiga ai da ni ake aikin ai.
A'a. To ai Allah ya jagora.
Da ni ake aikin ai.
Allah ya jagora.
Ai da ni ake aikin.
Ka ai ni wani abu ne yake tafa da ni.
Eh.
Bacin rai ne yake damuna akan maganar Alhaji babba naka da ya taimaka maka.
Eh. Eh.
Ya ɗan uwanka yana da shi ba zai tallafa maka ba. Me amfani irin wannan? Ai na wannan waƙan marigayi Audu Wazirin ɗan Duna.
Kwarai kuwa.
Na ɗan uwanka yana da gida dubu sai ya kasa baka guda ɗaya.
Ka
Duniya da wuyan zama.
duniya da wuyar da matarka a ne maka dariya kama gauron bai tsira ba.
Maka mariya ba tsira ba. Duniya da wuyan zama.
Duniya da wuyar zama.
To in kai kirkin ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba.
Duniya ƙwarai kuwa.
Duniya da wuyan zama. To wannan abin ne fa yana ɓata min rai.
Kai, ai
Kullum cikin baƙin cikin wannan abin, ni na fi ka ba baƙin ciki.
ni wannan al'amarin na bawan Allah namu. Wato ni wani lokacin sai kai na kwanci wai kana ɗan uwana jini ɗaya. Kirki tsamman Allah ne ci zai ban gona. Kowa sai ce zai ban gona. Amma kirikiri na dinga zirga-zirga ba gonar ba alamar gonar ba a jikin kuɗi ce kake wani abu da ita. Iwa tsaka zancen nan. Wai ni abu na ɗan ban Allah nan ya juya min baya kurin.
To rashin sana'a hauka ne?
To
Ka san abin da yasa ni ba na yi?
wani sana'a za ka yi?
Saboda Allah.
Me amfanin naka yana da shi ba zai tallafa ma ba?
To na yi mulmul kamar ɗan doki.
Eh? A'a, a ga ka kana sheƙi.
Eh, shikenan kuma sai ka dinga ka san aikin ƙarfi. Wai kirkiri zan shekarun jiya zan wuce.
Eh.
Wai sai hamu kira ni.
Eh.
Zo mana.
Eh.
Zo ka yanke mun jakin nan. Na ce yanzu kai in banda shashasha ne kai.
Saki ya baka wani.
An taɓa ana wanke jaki ne?
Sai dai yanzu ya gina matarsa da ƴan uwan matarsa da ƙannin matarsa da yayin matarsa, ko kai ya barka haka kaman ba jininsa ba.
Haka ake yi.
Ina ake irin wannan abin? Saboda Allah yanzu ɗansa fa ya mai da hankali a kansa, yake sakar masa kuɗi ke abin da ya ga dama a wannan gari tamu. Kai sai ka ce ba ai kai ya kamata a tallafa ma, kai ga iyali ga wannan da sauransu.
Saboda Allah. Saboda Allah, saboda Annabi.
Haba, ni kai na abin nan ba na jin daɗi, amma mai da kanka za ka yi ɗan zamani kamar ni, kaga ai kafi ni shekaru.
Yawwa. Eh. Kwarai kuwa.
To ka kawar da maganar shi yayanka ne ko kai kana bansa ne, ka gane?
Eh, eh,
Ka zama tantiri, ka caca mai rashin mutunci, ka nuna mai baka san ma kimarsa ba.
eh. Dan Allah sai ka ce ka shiga zuciyata.
A'a, to ai dai abin yana ɓata min rai.
To idan ba ta makare. Ni zan je har sauran gidan in bai wasa ba. In gaggaya man magana, yi magana kuma mugun duka an so dan kana wana?
Ka ci mutuncinsa, ka nuna ba wani kamar ma baka da alaka da shi.
A wayo Allah.
Ni bara ki ji in gaya miki. Wallahi ba zai yi ƙofar gidana ya zama kamar gidan mai ba. Ai ta zuwa a neman layi. Ko ya zama kamar rijiyar injin nan, rijiyar nan ta tuka-tuka. Kin san shine zaki je ki tarar da yara sun yi jerin gwano an yi cincirindo. Wannan ya ɗiba ya ba wannan, to ba zai yi ni ƙofar gidana in zo in tarar da saurayi biyu uku suna jiran ki ba. Ki fitar min da saurayi kwalli ɗaya. Wanda kika yaba da hankalinsa ya kwanta miki a zuciyarki, ni ma ya kwanta min, ya kwanta a gyatumarki.
Gida aure ai lokaci ne.
Lokaci ne, amma a fitar da tsayayye kwalli ɗaya mai hankali wanda duk kika ka kika ce kina so za mu goya miki baya. Kurum shi ne dattijo. Haka ne.
Ke wa kike so?
Umma, ina wannan ɗin nan da na baki labarin sa? Allah ya yarda shi zan turo shi.
Na gan shi kuma kamar jemage, wallahi ba zan amince ba.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum assalam ga mutanen birni.
Yo, mutanen birni,
Mutanen birni.
Ina yini?
sanda zuwa, sanda zuwa.
Lafiya lau, lafiya ƙalau.
Ya gida? Mun same ku lafiya?
Ya sa Abba?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Madalla, sannu sannu birni.
Ba daɗi. Na gode.
Ga baƙuwa gashi muna wani hali.
Lahi mai gida, za a bincika.
Subhanallahi, Allah dai ya raba asiri. Allah ka fitar da mu, Allah ka fitar da mu. Ina gajiya, ya gida?
Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Rabanki da gidan nan kin jima.
Tun dogon hutun da muka samu.
Allah
Gaskiya ne.
Sai yanzu da muka gama karatu na ce ya kamata in zo in duba ku kwana biyu.
sarki.
Da ƙirma daɗi ya banni na zo.
Dauda kuma waye Dauda a zuri'an mu? Eh?
Dadi.
To ni na san shi ne abin daɗi ko me?
Kai, daɗi uba.
Wallahi yarinyar nan kin san gaba ɗaya ta ja yanzu yunwa nake ji. Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Ni launin kayan jikinta wallahi launin ɗanya kuɓewa. Ji nake kawai yanzu sha'awar ɗanya kuɓewa.
Sai ka ƙara na cefane.
Alaikum assalam. Nan ka tsaya da na ce ka zo, maimakon ka shigo gidan ka zo ka same ni, amma baka shigo ba sai ka tsaya nan.
Eh, ana dan yafi.
Eh, zai fi.
Cikin na shiga ma me wulakancin.
To bari ga maka wata magana. Duk fitinan da kake da zagina da kake da wuci mun mutunci da kake yi, na gama ji na san kamai na ji labari. Ka kyauta kuma.
Yanzu ya ni ban ce ana zan yi kama. Kan na dan uwanka ka watsa da ni masallatai, kasuwanni, duk inda muka je sallah sai ka ji ana cewa wanda duk wani dan uwansa bai alkinta bai girma ƴan uwansa ba. Ni ban faɗa maka wannan baya sai kai ne zaka gaya wannan. Eh?
Kai, wannan karatun gaba ɗaya an shirya ta ne a kaina koko dai?
Kuma dai
To idan kuma shi wanda kuma ake taimakawa yake murƙushewa, yake kaɗarwa, da baya yake shiga koko da rufe zai shiga?
A ai ba na ba ne, ni dan uwanka ne. Ko da na kurmushe na cinye sai Ka karo mun.
Eh, in karo maka cikin nawa. An raba mana gado. An raba mana gado. Ka cinye naka, ka je ka kaɗar da naka. Na haƙura dai, ne tokara maka duk abubuwan da ke tokara. Ba ka ga mutane ka ce ga abin da na yi maka? Ko ba ka faɗa musu? Duk irin abin da aka yi maka baka na yau da kullum ya ishe ni.
Nawa ne kullum, nawa ne?
To.
Tun da ka kulle ka sai mun ka bani gida. Ka ban ko 6,000 ne, 100,000 ne? Na san na rariya hannu ce da ni. Kai ƙoƙarin yadda za a kashe mun rariya hannun nan.
Kana zuba duk biki, in ana biki a kazo ne kai ne zaka fara zuwa. In ana biki a jili kai zaka fara zuwa ka zauna kana lamba kwabo. Bale uwa uba a ce za a yi shi a gulu. Duk fitinar da kake a garin nan ba wanda bai sani.
To kuma ne. Haba da Allah ya. Haba da Allah. In kiran ku aka yi wajen taro a cikin birni a gurguje kuke ca za ku tafi. Ku ne duke hannun jarin? Hannun jarin, sayan hannun jarin.
To yanzu ka gama? Ka gama lalatan ka? To bari in gaya maka wata magana. Daga yau duk irin abin da zaka aje a faɗa ko wanda bai fasa zagi na ba ko waye shi, ko waye je zagi ni.
Me to?
Ko ma me duk abin da ya ɗauka ko da na lalacewa. Zancen banza daga yau na daina.
To ke ba kin ki zuwa birnin ba?
Wallahi ina son zuwa, kin ga baba ne har yanzu bai bani lokaci ba.
Aikin gona ya zan bata ta je birni, aikin gona ya ishe ni, aikin cikin gida ya ishe ta.
Dan Allah baba ka bata ne ta je mana ziyara.
Wata ran dai ka bata ai ta je.
Salamu alaikum. Au, ashe duka kuna nan a zaune kun yi ayari.
Yanzu irin wannan cin mutunci da wulakanci da tsiye da rihin albarka da kake min bai amfanin irinsa ne. Haya fa ba hauka ba ce, ba kuma kai na farau ba. Ba kai na farau ba, ka dinga shigo min gida gadan gadan baka san a halin da zaka same ni da iyalina ba. Mai amfanin irin wannan rayuwa? Wannan gida kamar gidan da aka gina da biskin, kamar da biskin aka yi ginin gidan nan, motsi kaɗan ku ce min gida.
Ai na lura da cewar duk mutumin da kake ganin girma kake risina mas sai ya ga ko tsoro ne, to ba fa tsoro ba ne, gudun bakar magana ne.
Amma dai kai dai baka san mutuncin aure ba ko? Inda ka san mutuncin aure da baka shigo cikin gidan nan ba. Akan me aka dinga shigo mana gida kai tsaye don kana bin mijina kuɗi?
Ba na rigima da mace, yanzu sai a yi maka sharri a ce ka aikata wani abun.
Baba, waye wannan ne?
Haya hauka ce?
Shi ne ɗan mai gidan nan da nake haya.
Me ya faru?
Wace ce wannan?
Ba abin da ya shafe ka da ita.
Wace ce ka
Ƴar ƙanina ce ta zo daga birni.
Kaga kun zalunce mu, baka gaya min za ka yi baƙuwa.
Mai unguwa ne kai ko dagaci ne kai?
To amma ba za ka yi bayani ka yi baƙuwa ba.
Na ƙin gaya maka. Na ƙi na gaya ma kwana nawa ina kururuwa masa ya ce ka ba ku kwashe min ba. Sannan ku zo a turo ka a sa ka saboda kai ba mai mutunci ba ne, ka dinga zuwa ka nemi tsiye kana shigo min cikin gida gadan gadan kamar za ka faɗa ku duddufi.
Nawa ne kuɗin naka?
7,000 su ke nan.
Ina zuwa.
Kaga nan ku kuke kashe gida.
Baba.
Na'am.
Ku kuke kashe gida. Ku kuke cutar masu gida da ake baku haya.
Mu da ƙarafuna Allah ya halice mu da in mun jingina za mu dinga karce gidan. Eh, ko duwatsu ne mu.
Gashi.
Iya yi, a bani.
Bar aure ba. Inda ka sani da baka shigo cikin gidan nan ba.
A bani.
Gayi
Aha. Ni za a yi wa kafin leda iya yi?
Sai ka bi wani sarkin.
Har zan yi baƙuwa wai sai na gaya maka kai ba mai gari ba.
Ɗaya, mafarin girka, biyu, idanun tebur, uku, duwatsun murhu, biyar, mayatsin hannu, shida, kwanakin magu, bakwai, kwanakin aiki, 10 ba biyu kenan, tara daga ke sai 10, 10 ɗaya, 10, 10 biyu, 20.
Na?
Ya na ganki cikin damuwa, fuskarki a cikin rashin sukuni.
Yanzu nan kanin ma'aifinka ya zo, ina jiyo shi daga nan yana ciwo ma'aifinka mutunci. Ba irin zagin da bai masa wani cin mutunci, ya kare masa zagi, har tsaki fa yake masa.
To an zo gurin, shi kuma me ya ce?
Kai ma ka san halinsa, ba abin da ya ce, shiru kawai yana jin sa, banda ya gyaɗa kai kamar kadangare, yiwa kadangare sai haka yake, ba abin da ya ce.
Umma, zan nuna muku na ci kaɗa. Zan nuna muku ɗan halal ne ni.
Da ka kyauta kuwa.
Na fito daga cikin gidan halacci kuma in nuna muku ɗa ne ni. Duk Ba wanda ya isa ya muku na raga masa kowane ne shi.
Gaskiya.
Ba a yi mun ba ma na yi barantana an taɓa ni.
A'a, ba fa cewa ne ka je ka rama ko ka ci masa mutunci ba, Garbati. Ba fa cewa ne ba, na gaya maka ne saboda ka taya ni jin ciwon abin da ya mahaifinka.
Ba dai kin gayan ba. Ai tun da kika riga kika gaya mun an yi kuskure da aka gaya.
Ai da na gaya ma ba aikin ka zan yi ka je
Wallahi ina lemata.
Ba Garbati.
Ina lemata.
Lema ka tana daka.
Aho.
Garbati, kar ka je ka ciwo mutumin nan mutunci, Garbati. Kanin mahaifinka ne. Garbati, ba fa gaya ma ne ka je ka rama ba, Garbati.